أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. Bayakin wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan masallaci mai albarka, Masjidul Mumtaz da ke nan Gurgumari a garin Maiduguri. Yau cikin taimakon Allah muna yammacin Alhamis, 6 ga watan Ramadan, shekara ta 1446, wadda ya zo daidai da 6 ga watan 3 miladiya ta 2025. Idan ba manta ba, majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma, wadda muna cikin tafsirin Suratul Baqara. Jiya mun fassara aya ta 17 da aya ta 18, 117, 118. Insha Allah ta'ala yau kuma za mu fassara aya ta 119 da 120 su biyu insha Allah. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا ولا تسأل عن أصحاب الجحيم.
Allah maɗaukin sarki ya ce inna arsalnaka bil haqqi, haƙiƙa mun aiko ka da gaskiya, bashiran ka zan mai bishara, wa nadhiran da kuma mai gargaɗi, wala tus'alu an ashabil jahim, kada kuma ka yi tambaya. A wani karatun wala tus'alu anan akwai wala tas'alu. Ƙira'ar wala tas'al ce ƙira'ar Ubay ibn Ka'ab, wala tas'alu, kada ka yi tambaya an ashabil jahim game da tawagar da za su shiga cikin wutar jahim. A ƙira'ar da ta fi shahara shine wala tus'alu, ba za a tambaye ka ba ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam an ashabil jahim game da 'yan wutar jahim. A nan Allah maɗaukin sarki bayan ya yi magana da Yahudu da Nasara wajen maida musu martani na ƙalubalen da suka kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam, da kuma Allah maɗaukin sarki ya mana bayani akan irin yadda ya ƙago halittar sammai da ƙasai, Allah maɗaukin sarki sai ya dawo ke rarrashin Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda maganganun da ake faɗa na ƙona zuciya ɗin manzon Allah ake faɗawa. Duk lokacin da ake so a soki Allah, ta kunnen manzon Allah ake sukan Allah, da haka manzon Allah shi ya zo da saƙon Allah, abin ya fi mar ciwo sama da kowa. To bayan Allah maɗaukin sarki ya wa manzon Allah bayani na martani ga su wa'annan mutanen, ya maida musu a bayanai da ya kamata su fahimta game da Annabi Isa ba ɗan Allah bane. Allah maɗaukin sarki magana kuma akan girman halittar sammai da ƙasai da yadda Allah maɗaukin sarki ya ƙago su. Allah maɗaukin sarki sai ya koma ya fara rarrashin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah sai ya ce inna arsalnaka, haƙiƙa ya Rasulallahi mu muka aiko ka. Nan malamai suka ce akwai wani abu na wanke manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga tunanin mai tunani da zai iya tuna cewa ko dai manzon Allah shi yake bayani da kansa ba Allah bane ya turo shi. Kamar yadda kafiran garin Makka suke zargin Annabi cewa ba aiko shi Allah yayi ba, kawai ya zauna ne yake kirkiro asatirul awwalin, labarukan mutanen farko ne, iktatabaha ya shiftarsa fa yatumla alaihi bukratan wa asila, ake masa imla'i safiya da malace shi kuma yake rubutawa. Wannan bayanin farko na wannan gabar ayar, Allah madaukin sarki ya tabbatar da cewa manzon Allah saƙon da yake faɗa ba na kansa bane. Allah ya ce inna arsalnaka, haƙiƙa mu muka aiko ka, ba maganan molanka kake yi ba, ba kai kake ce Allah ya aiko ka alhalin bai aiko ka ba, a'a mu muka aiko ka. A cikin maganar aiko akwai al'azama. Allah bai ce inni arsaltuka ba, Allah bai ce ni na aiko ka ba, sai ce inna arsalnaka, mu muka aiko ka, lil azama. Ba wai bayan Allah akwai wasu tawaga daban da suka haɗu da Allah wajen aiko manzon Allah ba, shi yasa Allah ya kawo jami'a, ba haka Allah yake nufi ba. Allah yana nufin girmansa da buwayarsa shi kaɗai ma jama'a ne.
Kamar yadda Allah yake cewa inna Ibrahima kana umma, annabi Ibrahim shi kadai ma al'umma ne. In mutum ɗaya saboda tawaga, saboda cikarsa da batsewarsa da girmansa da abubuwan da Allah ya sifanta shi da shi na iya zama al'umma, to ya kake ga da Allah da kuma shi ya turo wanda ya zan al'umma? Shi yasa Allah ya ce inna arsalnaka, haƙiƙa mu ne muka aiko ka. Allah madaukin sarki yake so ya ƙara tabbatar da saƙon na gaskiya ne, babu wani abu na sirki ciki. Sai Allah ya ce bil haqqi, Allah ya ce mun aiko ka ne da gaskiya. Wannan saƙon Ƙur'ani gaskiya ne daga Allah ne, hadisan da manzo Allah ke faɗi gaskiya ne daga Allah ne. Allah ya ce da gaskiya muka aiko ka. Abu biyu ka zo za ka yi aiki a kai. Na ɗaya, za ka zanto bashiran, dukkan mutumin da ya bi Allah, ya Rasulallahi, kana masa bishara da samun aljanna sakamakon biye da yawa Allah. Wannan a gefen wanda suka bi Allah. Wa nadhiran, a gefe guda kana zama mai gargaɗi ga dukkan wanda ya ƙi bin Allah, wutar jahannama na nan tana jiransa. Kada a je lahira ya ce ba a gaya mar ba, ya ce bai sani ba ne, to an gaya mar, an ja masa kunne. Shi wanda yake kan daidai an tabbatar da shi kan daidansa, kuma daidan shi zai kai shi zuwa ga aljanna. Wanda kuma baya kan daidai, to an ja masa kunne. In ya ƙi kunnen, in yayi kunnen uwar shegu ya ƙi ji, to kuma zai ga makomar shi ita ce wutar jahannama. Sai Allah ya ce wala tusalu, ba za a tambaye ka ba an ashabil jahim, game da tawagar da za su shiga wuta mai tsananin ƙuna, mai tsananin zafi. Imam Sabuni a cikin Safwat Tafasir, juzi na fari, shafi na 89, ya ce nan Allah yana tabbatar mana cewa Allah madaukin sarki ba zai tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba game da ya aka yi ya Rasulullahi ka zo kai wa'azi, kai da'awa, kuma aka wayi gari a cikin al'ummarka Larabawa, Ƙuraishawa, akwai wadda ba su musulunta ba. Allah ba zai tambayi manzon Allah ba, tunda Allah ya sani Annabi sallallahu alaihi wasallam iya wahalar da zai sha, iya aikin da zai yi, iya saƙon da zai isar, manzon Allah ya isar. Shiriya dama ba ta hannun manzon Allah, tana hannun Allah ne. Imam al-Maraghi al-Misri shi ma a cikin tafsirinsa a mujallar na farko, shafi na 233, ya ce Allah maɗaukin sarki ya turo Annabi sallallahu alaihi wasallam ne da ya ce bil haqqi, inna arsalnaka bil haqqi, haƙiƙa mun turo ka da gaskiya. Ya ce wannan gaskiyar Allah ya turo manzon Allah ne da abin da yake tabbatacce, wadda ƙwaƙwalwa ta dace da fahimtarsa. Saƙonin da manzon Allah yake faɗa na abar bautar Lata da Uzza da Manata, saƙon Annabi na a bar su a bauta wa Allah shi kaɗai ya dace da lafiyar ƙwaƙwalwa. Babu wani mutum mai hankali da hankalinsa in bai jirkice ba, ko ya samu gini na iyaye da kakanni mara kyau ba, zai tashi da safiyar Allah ya je jeji ya saro kututturen itace, ya zo ya feƙe shi, ya goge shi, ya sassaƙe shi, kuma a wayi gari ya kafa shi a gida yana cewa ya Allah, kai ne ka halicce ni, kai kake bani ci, kake bani sha, ka halicci babana da mamata. Kan ya je daji ya ciro shi cikin bishiyar, wala Allah lokacin da mamarsa ba suka itacen ma baya nan. Kaga lafiyan hankali ya saba wa wannan ababen bautan. Shi yasa Almarari yake cewa zuwan manzon Allah da ya ce wa'annan itacuwan da wannan lakar da wannan ginin taɓon duk a daina bauta musu, a bauta wa Allahn da shi ne ya halicci sama, ya halicci ƙasa, ya halicci mutum, ya halicci dabbobi. Ya ce wannan da'awar manzon Allah ta dace da lafiyayyen hankali. Shi yasa duk mai hankalin da ba kwarkwar ba, Annabi daga ya zo ya ce masa wane ka bauta wa Allah shi kaɗai, ya za ka je jeji ka saro itace kuma ka ce Allahnka? Annabi na nuna masa kawai sai gane. Dan dama fitratallahi allati fatara an-nasa alaiha ne. Kwakwalwa lafiyayya dama ta ginu kan Allah ne abin bauta. Sannan yake cewa kuma saƙon manzon Allah zuwa ga halittu shine kaɗai saƙon da duk wanda ya riƙe shi tun a duniya yake samun nutsuwa da ya san ya kama fati mai cin. A da Allah a zaman mu na akwai wanda yake shakkan addininsa na musulunci, yana ganin akwai wani addinin da ya fi shi. Akwai mai shakka?
An akwai daga hannu mu gani. Babu ai. Amma duk wani addini in dai ba musulunci kake ba, ko a baki mai shi ya gaya maka cewa a nitse yake, wallahi ya quluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim. Abinda ya san a baki yake faɗa ne, a zuciyarsa ba haka ba ne. Da haka addinin musulunci daga ka kama shi kawai zaka ji ka nutsu cewa wallahi shine addinin, shine kawai hanyar tsiran, baka buƙatan wani sai an maka dogon bayani. Sannan kuma shine addinin da zuciya da rai suke samun yaƙini idan suna bautawa Allah a kansa. Lokacin da mutum yake sallah, nutsuwar shi da yake ji a cikin sallah, ya san in ba sallar yake ba bai jin nutsuwa a rayuwarsa in ba wannan karan ba. Duk wani mutum da yake yin wata bauta, kowace irin bauta yake da nufin yana bauta wani abu da sunan Allah, to matuƙar ba Allah yake bauta ba zai ji bai nutsu ba. Yanzu idan aka ce azumin nan muƙaddara ba Allah kakewa ba, muƙaddara a ce wani kakewa azumin nan, a ranka zaka ji cewa bai dace ka masa irin wannan ibadar ba. Amma da yake Allah kakewa sai ka ji ka nutsu, ka samu kwanciyar hankali na ya dace ubangijinka din ya dace ya sa ka wannan ibadar, kuma sai kake jin daɗi idan kana yi. Ramadana da yanzu yake bakin mu, ai daɗi muke ji muna yi. Amma yanzu in yunwa ce na kafin Ramadana, tsakanin karyawarka zuwa tuwon rana, idan baka ci abinci ba ka jin da hankalinka ke tashi mana, babu nutsuwar cewa abin da kake na riƙe yunwar lada kake samu. Shi yasa yake cewa kuma sannan ita ce kadai aqidar da mutum yake riƙewa a cikin zuciyarsa, gabansa da kuma abin da yake faruwa na alwaƙa, ya ji ya dace da waƙa ɗin. Lokacin da mutum yanzu ya ji a cikin zuciyarsa Allah maɗaukin sarki ya ɗaura mai wata ibada, daga lokacin ibadar yayi kawai zai ji nutsuwa a ransa cewa in bai yi wannan ibadar ba hankalin shi ba zai kwanta ba. Daga lokacin sallah asubahi yayi, ko baka tashi ba in ka saba zaka ji kana kwance amma ka kasa bacci. Idan baka yi sallar isha'i ba ka manta, ko dai kwanta ka kasa bacci, ko kuma kana bacci kai ta mafarkai da ba kai ba gindi, kana farka sai ka ji ashe fa ban yi sallan asubahi ba ne, jikinka ya riga ya saba. Kaga kenan gangan jikinka ya dace da bautar da Allah ya daura maka. In ba musulunci ba, babu addinin da yake da irin wannan. Ana ya samu mutumin da yakan yi sati 7, 8, 9, Lahadi ta yi bai je wajen bauta ba, Asabar ta yi bai je wajen bauta ba, kuma baya jin wani damuwa. Amma kai musulmi ka isa ka ce baka yi sallah guda biyar ba a yini, kana da imani ka ji ka samu nutsuwa? Daga lokacin da ka ji ba ka da damuwa baka yi sallah ba, imanin ka ya riga ya bare. Ita ce kaɗai hanyar da idan mutum ya riƙa a duniyarsa ya san ya rabauta, kuma yana da yaƙini 100% ba 99.9% ba, yana jin cewa a lahira ma zai rabauta. Musulmi yana tsoron mutuwa ne kadai saboda Allah maɗaukin sarki ya kaddara kowa sai ya ji tsoronta, amma ba wai yana tsoron wai in ya shiga rami za a ce masa ba wannan ba ne addinin da ya dace bauta Allah. Ba musulmi mai lafiya hankali da ke wannan tunanin. Ko yanzu akwai wanda yake tunanin yana tsoron mutuwa dan bai daura sallallahu alaihi wasallam annabi ya kama shi da dole ya sa ya bauta Allah ba, ba daura manzo Allah wannan aikin ba. Shi yasa Allah madaukin sarki yake gaya annabi sallallahu alaihi wasallam cewa akwai mutanen da zaka ga suna bauta da sunan bauta. Allah ya ce amma mun ƙawata musu aikin ne, sai suke ganin kaman aikin zai kai su zuwa ga aljanna. We are just washing the savior. Muna bautawa mai ceton mu ne, Yesu Almasihu. Idan muka je lahira zai cece mu, idan ka bi shi, ai shi din dama ba Allah ba ne, amma shi ne zai cece ka a gaban Allah, sai sa ka aljanna. Ba ji an yi ash day ba, ranan toka ba jiya, ai saboda idan aka shafa ma toka za ka yi nadama ga zunubanka, za ka tuba. Duk wannan mummunan aiki ne fa na idan an shafa ma toka, pastor ya shafa ma toka a goshinka ya ma cross, kai nadama a jiya, to shiken duk zunubanka Allah ya yafe maka. Kuma sun ginu kan haka suna ganin daidai ne. Allah ya ce ƙawata musu ne kawai, ba daidai ba ne. Fadir aya ta 8.
أفمن زين له سوء عمله فرآه حسنا فإن الله يضل من يشاء ويهدي من يشاء فلا تذهب نفسك عليهم حسرات إن الله عليم بما يصنعون.
Allah ya ce afaman zuyina lahu su'u amalihi, yanzu wannan wadda aka ƙawata masa mummunan aikinsa, gashi mummunan aiki yake, fara'ahu hasana, shi sai yake gani abu mai kyau yake yi. Kun gane karatun? An ƙawata masa aiki ne mummuna fa, Allah ya ƙawata mai saboda Ubangiji ya kaddara sai ya ƙona shi, fara'ahu hasana, shi kuma sai yake ganin abu ne mai kyau, yin kazan ma imani ne, yin kaza din ma ai kusancin Allah ne, neman tuba ne, komawa ga Allah ne, neman tsira ne. Allah ya ce fa inna Allah yudillu man yasha'u. Kai da ka jiya baka ji an sa ma toka a goshi ba, kai da baka ganka kana bautan gunki ba, Allah ya ce to Allah ne ya shiryar da kai. Fa inna Allah yudillu man yasha'u, Allah ne yake batar da wanda ya ga dama, wa yahdi man yasha'u, Allah ne yake shiryar da wanda ya ga dama. Fala tadhhab nafsuka alaihim hasarat. Allah sai ya rarrashi annabi sai ya ce ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kada ka tafiyar da ranka ya zama maka ka halaka. Annabi ya shiga damuwa. Ya duk wannan bayanin da manzon Allah yake a ce akwai wanda bai gane Allah ya kamata a bautawa ba, da usulubi irin na manzon Allah, da irin ƙwarewar wa'azi irin na manzon Allah, da koyarwa daga Allah, da taimakon mala'ika Jibrilu, da yaran mutanensa, ƙwararre ne a yaran, da kyawun halinsa, da kyawun ɗabi'arsa. Annabi di yayi wannan wa'azin, amma akwai wanda bai gane ba, musamman baffan shi. Annabi ya shiga damuwa, sai Allah ya ce ya Rasulullah, mun ga hankalinka ya tashi, fala tadhhab nafsuka alaihim hasarat. Allah ya ce kada ka tafiyar da ranka ya zama maka ka halaka akan wai ba su musulunta ba. Inna Allah alimun bima yasna'un. Allah ya san duk abin da suke aikatawa, kwantar da hankalinka, shiriya ba a hannunka take ba. Allah ya ce ban ga daman shiryar da su din ba ne. Allah ka tabbatar da mu kan shirya har mu koma gare ka. Allah madaukin sarki ya turo manzon Allah ne mualliman. Manzon Allah malami ne mai karantarwa. Wa hadiyan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai kira ne zuwa ga abi Allah. Kuma sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da kyawawan ɗabi'u da Allah ya azurta shi da su, wadda ya kai ka tabbatar da annabi yayi qualify ne ya zama annabi. Every quality da annabi yake buƙata ya cika don ya zama annabi, wallahi manzon Allah yayi qualifying. Ka bar maganan aya, ka bar maganan mu'ujiza, kawai ɗabi'un annabi ya kai mutanen su yadda cewa ya kai ya zama annabi, saboda ya cika ɗabi'un da Allah sarki ya azurta shi da shi ne zama annabi. Bayan wannan ga ƙarin ayoyi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga damuwa matuƙa ganin yadda yake kira ana gujewa. Gashi kuma Allah ya ce ka zo ka kira. Qum fa anzir, ka tashi ka yi gargaɗi. Annabi ya kira, ya kira, ya kira. Turn out na musuluntan is very low. Masu musuluntan yan kaɗan ne. Annabi duk wani bayani yayi, amma kuma sai ya zama wani lokaci zai yi wa'azin ma ya wuni ba wanda zai musulunta. Annabin ya zo gida ya kwanta sai ya kasa bacci. Ya aka yi ba wanda ya musulunta? Na yi wa'azin, ko dai akwai wani abin da ban faɗa ba ne, ko dai akwai abin da ba a gane ba ne, ko akwai abin da ban fito da shi fili ba ne. Tunanin ba a musulunta bai sa manzo Allah yake kasa bacci. Allah madaukin sarki da ya ga halin da annabi yake ciki, sai Allah ya ce masa laisa alayka hudahum, suratul baqara ta 172.
ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء.
Allah ya ce ya Muhammad, laisa alayka hudahum, kayi bacci ka kwantar da hankalinka, shiryar su ba a hannunka take ba, walakin Allah, sai dai ka sani da al'amarin yake, Allah ne fa yake shiryar da wanda ya ga dama. Akan iya samun baba musulmi ɗan shi kafiri, akan iya samun baba kafiri ɗan shi musulunta. Yukhrijul hayya minal mayyit wa yukhrijul mayyita minal hayy. Allah ne yake fitar da raye daga cikin matacce, fitar da mace daga cikin raye. Wannan bawan da ya tambayi Allah, Allah ƙaƙa haka. Annabi Nuhu ɗan shi na wuta, matarsa na wuta. Annabi Lut matarsa na wuta. Asiya matar Fir'auna tana aljanna. Mutumin da ya fi kowa tsageranci a duniya, ba a taɓa yin arne irinsa ba tun da Allah ya halicci duniya, ba a taɓa ba. Arne dai irin Fir'auna ba a taɓa yi ba.
Amma Allah sai tsamo matar sai ba ta aljanna. Dan Allah nuna maka cewa ganin daman Allah ne ya bada aljannan, ba wai wani abu ne kake qualifying ba. Dan annabi, Annabi Nuhu fa, da irin na annabi sun ul azmi na rusul, dan shi kuma amma dan wuta ne, matarsa yar wuta ne. Annabi Lut matarsa yar wuta ce. Allah nuna maka cewa fa inna Allah yudillu man yasha wa yahdi man yasha. Shiriya ta Allah ce, ganin damansa ne ya kasafta ya tsaga wannan aljanna za su tafi, wannan wuta za su tafi, wanda za su tafi aljanna da rahamar Allah, wanda za su tafi wuta da adalcin Allah. Ubangiji ka sa muna gefen hannun dama, rahamar ka ta kai mu aljanna. Shi yasa Allah madaukin sarki ya ce manzo Allah cikin suratul Kafi aya ta 6.
فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا.
Allah ya ce fala'allaka baqi'un nafsaka, yanzu ya Muhammad zaka kashe kanka kenan, zaka halakar da rayuwarka kenan, ala atharihim, a bisa guraben sawunsu, illa yu'minu bi hadha alhadith asafa, saboda bakin ciki dan sun ƙin imani da wannan Qur'an da ka kawo da annabtan nan, sai ka kashe kanka. Allah ya ce kada ka kashe kanka, ni ne ban ga daman shiryar da su ba, wadda na ga daman shiryar da su zan shiryar da su, kuma wannan wani abu ne a wajena bai hannun kowa, kuma akwai wadda na shirya zan musuluntar da shi amma ba yanzu ba, kai haƙuri lokacin shi zai yi. Akwai wadda ba su musulunta fa sun rayu da manzon Allah sai bayan rasuwar manzon Allah tukuna lokacin yayi. Duka wannan tsarin wa ya tsara? Allah ne ya tsara. Shi yasa Allah ya ce ganin damun mu ne, in mun ga damu nuna maka irin abin da muke son musu na azaba tun kana raye, in mun ga dama kuma mu kashe ka ba za ka gani ba. Cikin suratul Ra'd aya ta 40, wa imma nuriyannaka.
Wa imma nuriyannaka ba'da alladhi na'iduhum aw natawaffayannaka fa Innama alayka al-balagh wa alayna al-hisab.
fa innama alayka al-balagh. Allah madaukin sarki ya ce tsakanin biyu ɗaya, wayannan da kake gani suna ta ma taurin kai, kayi wa'azi sun ƙi musulunta. Shekarar manzo Allah shekarar shi 10 a garin Makka yana wa'azi, cikin danginsa, tsatsansa, ƴan uwansa, jininsa, shekara 13 yana wa'azi sun ƙi karɓa, sai ƴan tsiraru. Annabi ya bar garin Makka ya je Ta'if, Ta'if ta bari nan ma manzo Allah ya ƙara dawowa, aka yi road block, aka ce ba zai shiga garin ba, tunda ya fita ba zai shiga ba. Annabi yayi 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 a bar shi kuma garin, suka ce wallahi tunda ya fita to ba zai shiga ba. Annabi ya zauna a bakin gari, a tattauna da wani, a tattauna da wani, a samu wani, a tattauna da wani. Mutanen garin Makka suka yi kememe suka ce annabi ba zai shiga ba. Kaka za a yi to, suka ce ba dai ya fita ba, tunda ya fita ku kenan. Sai ƙarƙashin wani arni ya ce tsakanina da Muhammadu akwai zumunci, ni na bashi ijara, da haka na yadda ƙarƙashin kulawata da duk wani abu da annabi zai yi to on my neck, na yadda ya shigo. Wannan makwabtakan da wannan kulawan na wannan mutumin ya sa manzo Allah ya samu daman dawowa garin Makka. Ba da haka ba sun ce annabi ba zai koma ba. Hankalin annabi dole dinga tashi ai. Ƴan uwanka ga alkhairi ya zo musu fa, ga aljanna kana gani ruwa ruwa, amma suna kwacewa sun shiga wuta. To shi yasa Allah madaukin sarki ya ce duk taurin kan da suke maka ba za mu yi azabtar da su ba ne, kawai sai dai muna ɗaga musu kafa ne don mu ba su dama, iya dama dai idan mun kama mutum kada ya ce mu ba shi dama ba. Shi yasa Allah ya ce wa in ma nuriyannaka, ko dai mu nuna maka ba'd allazina idhum, wani abin da muka alƙawaranta musu na azaba, au nuwaffiyannaka, ko kuma au natawaffiyannaka, ko kuma Allah ya ce mu kashe ka, fa inna ma alaikal balagu. Magana mu azabtar da su kana nan ko baka nan, ko su karɓa ko kar su karɓa, duk ya su da wannan ba aikin ka ba ne. Kawai kai aikin ka fa inna ma alaikal balagu, ka isar da saƙon Allah kawai ka ja baya. Wa alaina hisab, Allah ya ce amma hisabi akan me suka yi da wadda suka ki musulunta da wadda suka musulunta, Allah ya ce hisabun su wannan yana kan mu, kai baya kanka. Annabi kaga Allah ya rarrashe shi, kina annabi ba yi da laifi, iya abin da zai iya yayi, Allah kuma ya gani. Shi yasa Allah ya ce aikin ba naka ba ne, aikin mu ne. A cikin suratul Ghashiya aya ta 21 zuwa 22.
Fadhakkir innama anta mudhakkir lasta alaihim bimusaytir.
Allah ya ce ga fa aikin ka ya Muhammad, fadhakkir, kai gargaɗi, fa innama anta mudhakkir, kai fa mai gargaɗi ne.
Lasta alaihim bi musaitir, kai ba mai tilasta musu sai sun musulunta ba ne. Ba aikin ka ba ne wannan. Kawai yi wa'azi, wanda ya ga dama ya musulunta. Faman sha'a falyu'min, sha'a falyakfur. Wanda ya ga dama ya musulunta, wanda ya ga dama kar ya musulunta. Hadinahu najdain. Allah ya ce mun na dan adam hanyoyi guda biyu. In ya ga dama ya bi positive, in ya ga dama ya bi negative. Wuta ce dai tana nan. Sun dinga gaya annabi maganganu marasa daɗi, kamar yadda muke ta ji a baya. Idan annabi ya musu wa'azi, ya musu wa'azi, sai su gaya manzo Allah magana mara kyau. Annabi sallallahu alaihi wasallam hankalin shi zai tashi wajen ya za su gaya min irin wannan, ni kuma yana nufin su da alkhairi, su kuma suna gaya min maganganu masu ɗaci. Allah sai ce ba a turo ka fa ya Muhammad ka musu dole ba cewa ya sun musulunta. Yin dole ba naka ba ne. Suratul Qaf aya ta 45. Nahnu a'lamu bima yaqulun.
نحن أعلم بما يقولون.
Wama anta alaihim
وما أنت عليهم بجبار. فذكر بالقرآن من يخاف وعيد.
Allah ya ce nahnu a'lamu bima yaqulun. Allah ya ce mu ne masana game da abin da suke faɗi. Mu muka fi kowa sanin abin da suke faɗi. A ce wa manzon Allah sahir, boka. A ce masa kahin, ɗan duba. A ce masa sha'ir, mawaƙi. A zagi ma Allah. Shi yasa Allah ya ce wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi fayasubbu Allah adwan bighairi ilm. Allah ya ce ya Muhammad, idan ka ji sun zagi Allah, to kada ka zagi kai wanda suke zagin Allah. Kada ka zage su ko da ka ji sun zagi Allah. Fa yasubbu Allah, sai su zagi Allah adwan, da ƙetare iyaka na zalunci da gaidin ba san waye Allah ba. Kai dan adam ya san Allah zai fara zagin Allah ne? Habba. Jiya mun yi magana kaɗan akan Allah ba. In ɗan adam ya san Allah, shi ya san ba maganin ya fara tunanin ma ya zagi Allah. Amma bai san Allah ba, shi yasa yake faɗin. Kamar abin da ake cewa yaro bai san wuta ba sai ya taka. Lokacin da yanzu duk wa'annan tawagar da suke ta wannan zage-zagen, yanzu ba sun shiga hannun Allah ba? Ai sun fi ka sanin yanzu da ruwa ake shayi. Haka ne ba? Sun fi ka san da kibiya ake tsifa. Wutar da suka shiga yanzu babu ranar dawowa. Da Allah zai ba su sakan ɗaya su dawo, sai sun fi mu imani. Shi yasa kaga duk wani daga kafa zaka ce to aya Allah baya so kuma ana mai, to Allah ba zai kashe su ba ne kawai shi ma Allah ya huta amma mu huta ba. A'a, shi Allah sarki komai shi yana da tsari. Kuma Allah yana so sai ya kafa wa ɗan adam hujja iya hujja kafin ya ƙona shi. Duk wanda ya gan shi a wuta shi ya kai kanshi. To yasa a nan Allah yake cewa duk abin da suke faɗa maka na zagi da cin mutunci duk mun sani. Wa ma anta alaihim bijabbar, kai ba mai tirsasa musu ba ne sun musulunta. Fadhakkir bil qur'ani, kai dai kayi wa'azi da qur'anin nan. Man yakafu wa'id, dukkan mai jin tsoron narkona zai zo ya bi. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari daga Ata ibn Yasar, hadisi na 2125, ya ce laqitu Abdullah ibn Amru bin al-As, ya ce na wata rana hadda sahabin Annabi Abdullah ibn Amr bin al-As, fa qultu, sai na ce masa akhbirni an sifati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fit taurati. Sai na ce masa ka bani labari mana. Ata ya ce na tambayi Abdullah ibn Amr al-As cewa ka bani labarin siffar manzon Allah da ke cikin littafin at-Taura mana, Bible Old Testament. Faqala ajal. Abdullah ibn Amr sai yake cewa to tsaya in baka labari. Wallahi, ya ce na rantsi hadda Allah, innahu la mawsufun fit taurati. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam tabbas Allah ya sifanta mana shi a cikin littafin at-Taura. Shi yasa an kaji wani ba Yahudi yana ce maka wai ai shi bai gane sifar manzon Allah ba ne da yake a cikin littafin sa babu, ƙarya yake. Ya nemi tafsirin mu na shekara 2 baya. Kun tuna? Ayoyin Bible da na kawo a nan wanda suke tabbatar da manzon Allah a cikin at-Taura da Injila sun kusa 100. Ko kun manta? A'a. Yace an sifanta shi a cikin littafin at-Taura bi sifatihi fil Qur'ani, a irin sifar da aka sifanta manzon Allah cikin Al-Qur'ani. Abin da Allah ya faɗa na siffar annabi a cikin at-Taura shine ya ayyuhan nabiyyu. Allah ya ce ya kai wannan annabin da zaka zo, Inna arsalnaka, haƙiƙa mun turo ka, shahidan, kana mai ba da shaida kan wannan al'ummar, wa mubashiran, kana mai bishara ga wanda ya bi Allah zai samu aljanna, wa nadhiran, kana mai gargaɗin wanda bai bi Allah ba zai shiga wuta. Ba ita bace inna arsalnaka bil haqqi bashiran wa nadhira ba? Aya tana cikin Bible. Wa hirzan lil ummiyin, kuma kana zamanto kariya ne ga wadda ba su iya karatu ba, ba su iya rubutu ba. Ba dan annabi ba, irin rashin albarka da Qurayshawa suka wa manzon Allah, ba dan annabi yana cikin su ba, wallahi da Allah ya kulikulin kubura da su. Shi yasa Allah ya ce wa ma kana Allahu
وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم.
Har nan kenan ba?
وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون.
Malamai suka ce wannan ayar tana da petition guda biyu. Wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim, wannan lokacin annabi yana garin Makka, Allah bai zan mai azabtar da kafirai ba tunda annabi na garin Makka cikin su. Ɗaya gefen. Wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfiruna, shine annabi yayi hijira ya dawo Madina, sahabbai suna saba wa Allah, ai ba masu ba ne, in dai suna istighfari ko da annabi ya rasu Allah ba zai musu azaba ba. Zaman annabi a cikin garin Makka ya zama garkuwa ma arnan garin Makka. Sai wa hirzal lil ummiyin wa anta abdi, Allah ya ce ya Muhammad kai bawana ne, wa rasuli dan aikina ne, samaitukal mutawakkil. Allah ya ce da kaina na sa maka suna mai dogaro ga Allah. Lafazin kai ba mai magana mai kaushi ba ne, wala ghalis, kai ba mai kaushin hali ba ne, wala sakabu fil aswaq, kai ba mai yawo kana kuruwa cikin kasuwanni ba ne. Ga ɗabi'ar manzon Allah ta gaba, wala yadfa'u bisayyi'ati sayyi'a, annabi baya rama mugunta da mugunta. La ilaha illallah. Wani balaraban ƙauye fa annabi yana tafiya da shi da Anas akan hanya, sai ya zo ta baya, annabi bai sani ba. Annabi ya sa mayafinsa haka, sai ya cikumo mayafin annabin, ya shaƙo annabi ta baya, ya riƙe annabi, sai da wannan mayafin annabi ya shati a wuyan annabi. Annabi ya ƙiƙiƙaƙa, annabi ya riƙe mayafin. Anas ya kanshi, annabi masa ishara da dakata, kar ka kula shi. Annabi ya ƙiƙiƙaƙa, ya riƙe mayafin ya cire, sai ya juya ya ganshe ce kai ba ƙauye mai matsalarka? Sai ce dukiyar da ke baitul mali ai ba ta babanka bace, ba ta mamarka bace. Yace ƙwarai ba ta babana bace, ba ta mamata ba ne. Yace ka bani haƙƙina a ciki. Annabi sai ya ce wane ku je kai lissafa maka duk abin da yake buƙata ka bashi, kai kuma ana su ci da tafiya. Annabi ya rama da mugunta? Mutanen garin Makka sun kashe mara sahabbai, sun azabtar mai da sahabbai, sun azabtar da shi, sun kore shi a garinsa, sun ƙwace masa dukiyarsa, dukiyar sahabbansa, duk wani abu da ka sani za a yi na cin mutunci an wa manzo Allah ya bar garin Makka. Da ya zo ya Fathu Makka, ya hau dandamalin ɗakin Ka'aba, ya ce gaba ɗaya kowa a gaya musu su yana neman su. Annabi ya capital assembly, ya ƙare musu kallo, ya ƙare musu kallo, cikin su gaba ɗaya ɗoruwa, tsammanin su annabi zai sa duk a kashe su. Yanzu suna hannun shi, sabon shi sun kewaye su. Sai ce ya ku mutanen garin Makka, me kuke tsammanin zan muku? Suka ce ai kai dan uwa ne, dan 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 uwa ne mai karamci, ba ka rama mugunta da mugunta, afuwa kake kai rangwame. Yace ku je ku, an yafe muku. La yadfa sayyi'a bi sayyi'a. In kawai annabi sallallahu alaihi wasallam abu mara kyau, wallahi baya ramawa. Kana masa mara kyau yana maka mai kyau, kana masa mara kyau yana maka mai kyau. Shi yasa wannan sifar tashi haka take cikin Bible. Walakin ya afu, annabi afuwa yake, wa yaghfir, ya kawar da kai, walan yaqbiduhu Allah, Allah sarki ba zai karɓi rayuwar annabi ba hatta yuqima bihi millatal auja, har sai Allah ya tsaida wannan hanyar da aka karkatar da ita, Allah sai ya miƙar da ita zuwan manzon Allah, bi an yaqulu la ilaha illallah, sai an waye gari duniya ana cewa la ilaha illallah, fa yaftahu bi ayanan umya, duk idanu da suka makance da kafirci Allah ya buɗe su, wa adanan summa, kunnuwa da suka kurumce da kafirci Allah ya buɗe su, wa quluban gulfa, zukata da suka rufe saboda kafirci duka Allah ya buɗe su. Allah ya buɗe ko bai buɗe ba? Wannan al'ummar da kake gani ta musulmai fa, Sanadiyan zuwan manzo Allah shi kadai Allah ya datar da mu ga wannan addinin. Allah ka saka wa annabinka da alkhairi. Aya ta 120. Walan tarda.
ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. قل إن هدى الله هو الهدى ولئن اتبعت أهواءهم من بعد ما جاءك من العلم.
Shi wannan dimin din.
ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله ما لك من الله من ولي ولا نصير.
ba'da alladhi ja'aka min ilmi malaka Allah ya ce walan al'abadiyya, har abada da ɗai, tarda ankal yahudu, yahudu ba za su taɓa yarda da kai ba. Walan nasara, haka nasara ma da ɗai har abada ba za su taɓa yarda da kai ba. Ga sharɗin kana so su yarda da kai, inji Allah, hatta tattabi a millatahum, har sai ka bi addinin su. Qul, to ga sako ga ya musu ya Muhammad, inna hudallahi huwal huda, ai shiriyar Allah ita ce shiriya. Wala yattabata ahwa'ahum, Allah sai ce in kuma zaka bi son zuciyarsu ya Muhammad, ba'da alladhi ja'aka min ilm, bayan abin da ya zo maka na ilimi, malaka min Allah min waliyyin wala nasir, baka da wani majibincin lamari ko mai taimaka maka a wajen Allah. Wannan ayar Allah madaukin sarki bayan ya dan sa kwama tsakanin maganan Yahud da Nasara, ya musu magana akan annabcin annabi, sai ƙara dawowa kansu. Amma a wannan karan dawowar da ya kansu, yana so ya gaya manzon Allah ne kwaɗayin da kake na su musulunta. Shi kuma manzon Allah kullum yana kwaɗayin Yahud Nasara su musulunta, saboda arnan garin Makka da Jaziratul Arab suna so su gane gaskiyar annabcin annabi ne da Yahud da Nasara. Tunda su suna da littafi daga Allah, in sun karɓa addinin annabi to na Allah ne, in sun ƙi karɓa to ba na Allah ba ne. To sai annabi yake so su musulunta dan wayancan ma su musulunta. Annabi yana wannan kwaɗayin, ganin kwaɗayin da annabi yake shiga damuwa, sai Allah ya ce walan, ba lan ba fa, lan tarda, ba za su taɓa yadda da kai ba. Yahudu, Nasara suna da bala'in taƙallidanci da kuma ƙabilanci. Kai ba ba Yahudi ba ne, kai ba ba Nasari ba ne, kana cikin Larabawa da su a da suna kallon Larabawa gidadawa. A ce wani mutum ya fito a cikinsu wadda aka ba shi irin wannan matsayi da ba a taɓa ba annabawan bani Isra'ila ba, amma a cikin gidadawan mutanen nan da suke ganin su basu da ƙwarewar yaƙi, basu da dukiya, basu iya kaza ba, basu da wayewar duniya, basu da kaza, ya za a yi annabi irin wannan da shine annabin da ya fi duk annaba ya fito a cikinsu? Hassadan nan ya sa suka ƙi musulunta. Annabi kuma sai yake kwaɗayin su musulunta, dan in sun musulunta arnan za su musulunta. To sai Allah yake so ya kwantar manzon Allah hankali, ya tada hankalinsa, sai ya ce walan tarda, ba za su taɓa yadda da kai ba. Kaga yahudin nan, cire tsammanin ka. Walan nasara, nasara ma cire tsammani ba za su musulunta ba, hatta tattabi a millatahum. Hanya ɗaya zai sa su yadda ka shine idan ka zamba yahude ko ka zamba nasari. Milla anan shine addini. Sai Allah ya ce amma ga saƙo na ka gaya musu ya Muhammad, ce ne musu inna hudallahi huwal huda. Addinin ku da addini ne kafin zuwa na. Zuwa na Allah ya goge Attaura, ya goge Injila, Allah sai bani Qur'ani. Wannan Qur'ani shiriya ne daga Allah, to shiriyar Allah kuma ita ce shiriya. Wancan littafin Allah ya goge, yanzu ga nan littafin shiriya ba wancan ba. Inda Annabi Musa na raye a lokacinsa Attaura ce shiriya, haka Allah ya faɗa, inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nur. Lokacin da Annabi Isa na raye, a lokacin da yake kan annabtansa, Injila ita ce shiriya. Amma yanzu a zamanin zuwa na, Attaura, Injila Allah ya goge su, an samu annasikh wal mansukh. Qur'ani shine shiriya. Sai Allah ya ce wala in ittabata ahwa'ahum, in kuma zaka bi shirye su ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba'da alladhi ja'aka min ilmi, bayan wannan ilimin ya zo maka, to malaka min Allah min wali wa nasir, baka da wani majibincin lamari, baka mai taimaka maka a wajen Allah. Ya wala Qasimi a cikin tafsirin sa Mahasin Ta'wil, mujallad na farko, shafi 429, Yace Allah sarki yana ƙoƙarin nuna wa Annabi sallallahu alaihi wasallam idan fa yana so Yahudu Nasara su yarda da shi, to sai ya bar addinin sa 100%, ya shiga addinin sa 100%. Wato shi ba Yahudi ba, in kana neman tsinannen ƙarshen ka same sa kai birki. Idan yanzu kana musulunci 99 1% 1% musulunci kake, ka shigo addinin sa 99%, wallahi ba zai yarda da kai ba. Shi kawai tsarin sa kenan. Haka nasara ma kawai sai ka shiga 100%. Wannan shi sharaɗin farko. Idan ka shigo kuma 100%, idan kai kuma ba jininsu ba ne, nan ma ba za su yarda da kai ba. Wallahi malam khalifa, haka suke da wannan baƙar zuciyar. Shi yasa Allah madaukin sarki ya ce kawai ba za su yarda da kai ba ne, tunda kai ba jininsu ba ne. Sannan Allah sarki a nan ya kai makura wajen na Annabi sallallahu alaihi wasallam da faɗakar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa kar ka yadda kuma ka yi ƙoƙarin gamsar da su, dan ba za su gamsu ba. Walan lan al'abadiya, har abada ba za su yadda ba. Da haka maganan ƙoƙarin ya zan gamsar da su, ya za su gane, ya za su fahimta, ya zan nuna musu, Allah ya ce ka cire wannan tsammanin, ba za su gane ba. Allah da ya halicce shi yake ba da bayani akan su ai. Imam Razi a tafsirin sa, tafsirin Razi, mujallad na 4, shafi na 100, shafi na 35, ya ce wannan ayar ƙarara tana mana nuni akan abin da ya halakar da Yahudu da Nasara shine son zuciya. Shi yasa Allah ya ce walin tabata ahwa'ahum. Wannan na maka kenan addinin da suke tutiya, ai mu addinin mu na Attaura, addinin mu na Injila. Allah ya ga ka ce abin da suke tutiya da suna addini ba addini ba ne, son zuciya ne. Dukkan mutumin da kuma ya riƙi son zuciya ne addininsa, to ya halaka. A cikin tafsirin Muhammad Siddiq Khan, Fathul Bayan fi Maqasid al-Qur'an, mujallad na farko, shafi 214, ya ce wannan ayar ta yi guduma ga kowa da kowa ne, ba ga Yahuda da Nasara kai ba. Yace hadda ma musulmin da yayi taqlidanci. Abin da taqlidanci shine ka riƙe wani abu kam da kam, ko da kana ganin ba gaskiya ba ne, wai saboda wannan ƙungiyarka ne, wannan mazhabarka ne, kai Shafi'iyya, kai Hanafiya, kai Hanbaliya, kai Malikiya, ka riƙe kam da kam, ga abin ya saba hadisi karar, amma ka riƙe kam ka ki bari. Yace wannan ayata ma guduma, ittabata hawa, ka bi son zuciyarka, dan ga hadisi ka ki bari, ka bi mazhaba. Kana da ƙungiya, kai dan Izala, kai dan Dariƙa, kai dan Shi'a, kai dan Kala Kato, kai dan Kala Ƙarami, kai dan Kala na tsakiya, kai dan Kala waye. Ga hadisi karar daga manzon Allah, ga aya karar daga Allah, ka ki saboda ya saba wa abin da kake kai, kai ma ka shiga inittabata ahwa'ahum. Idan ka ga aya daga Allah, ko me kake kai, bari ka bi aya. In ka ga hadisi daga manzon Allah, ko me kake kai, ka bari ka bi hadisi. Kawai shine Allah bai turo maka Izala ba, Allah bai turo maka dariƙa ba, Allah bai turo maka kuma, Allah ya turo maka Qur'ani ne da hadisi. Shikenan fa kawai karatu. Shi yasa Umar Razi ya ce ta shafi kowa, ba wanda ta bari. Yace kuma wadda ayan nan tafi dukan su, tafi musu guduma, su ne malamai. Allah ya taimake ni, almajiri ne, babu ruwana. Malami ne alami a wani gun a nan malama jiri ne. Yace har malamai, saboda in ka kula Allah ya ce min ba'di ma ja'aka min al-ilm, Allah ya kawo ilimi. Yace na da hadari kana malami da al'umma sun yadda da iliminka, suna jiran ka faɗa musu abin da za su samu tsira a gaban Allah, ka ƙi gaya musu abin da yake daidai don ya saba wa tunaninka, ko ya saba wa ƙungiyarka, ko ya saba wa mazhabarka. Ka ƙi gaya musu gaskiya don kare mazhabarka ko ƙungiyarka ko tunaninka ko ƙabilarka. Ya ce kai ma ka shiga cikin wani tabata a hawa ahun san zuciya ne. Shi karatun haka yake, in za a yi shi kawai a yi shi, in ba za a yi ba kuma a bari. Ya ce har malamai ta shafa, kuma ya ce malamai ne suka lalata addinin al'umma. Kowane waje da kake ganin mutane suna bautar Allah, akwai malamin da suka yarda da shi. Idan zai gaya musu Allah da annabi, ai ba saƙon shi ba ne, yayi firi.
Ba magana sa a ciki. Yace to wannan shine saƙon Allah ga kowane malami, ya faɗa musu saƙon Allah ba san zuciyarsa ba. San zuciya kowa da irin nashi. Yanzu abin da yana yake so ba shirin malami yake so ba, ba shirin malami yake so ba. Wala Allah yanzu ka dawo babin abinci sai ka samu malamin yana son biski miyar yakuwa, wani kuma ka samu yana son tuƙe miyar kuka, wani ga ce maka yana son fate-fate. Kowa wannan zuciyarsa ce take so. A babin kala zaka samu kowa da irin kalansa, wani ya fi son fari, wani ya fi son ja, wani ya ce shi a rayuwarsa ba kalan da yake burge shi illa baƙi ƙirin. Ya zaka yi da shi? Kowa da irin nashi ai. Shi yasa Allah ya cire son zuciya cikin addini, ce kar a sa masa son zuciya. Inda an bar addini da son zuciya da ba za a bauta Allah ba, dan kowa tunaninsa daban. Mu je suratul nisa 135 mana. Ya ayyuhal ladina amanu kunu qawwamina.
يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين، إن يكن غنيا أو فقيرا فالله أولى بهما.
Kazo.
فلا تتبعوا الهوى أن تعدلوا، وإن تلووا أو تعرضوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا.
Allah madaukin sarki ya ce ya kuwa ɗaukar imani, ku tsaya kyam wajen ba da shaida tsakaninku da Allahnku. Walau ala anfusikum, Allah ce ko ku ne kuka yi laifi ku faɗa mu muka yi. Kai ne ba ka da gaskiya, ce ni ba ni da gaskiya. Awul walidaini, ko iyayenka ne, awul wal aqrabin, ko danginka ne. In yakun ganiyan aw faqir, wanda kake ƙoƙarin bashi kariya kai ƙarya din, Allah ce idan mawadaci ne ko talaka ne, ko kana so ka goya mai kuɗi baya a danne talaka an kira ka shaida, Allah ce fallahu aula bihima, Allah ne majibincin lamarin su. Fala tattabi'ul hawa. Kun ji ta zo? Allah ce kar ku bi san zuciya, ka bari san zuciya ka cire shi a ajandarka. Kar ka bi san zuciya an ta'adilu wajen ku kauce ku ƙiyin gaskiya. Wa in talu, Allah ya ce in za ku karkata magana, aw turidu, ko a ce ku zo ku ba da shaida, amma wanda za ka ba da shaida mai gaskiyan talaka ne, shi ko mai kuɗin yana baka sigan azumi, sai ka ce ni bana na akai abin da ya faru duk ban ji me akai ba, wallahi gingidi nake, munafiki a gaban ka akai. Allah ya ce to fa inna Allah kana bima ta'maluna khabira. Allah ya ce zai baka labari, Allah ya san kaji. Sai Allah ya ce kar ka bi me san zuciya. Araf aya ta 75 aya ta 76.
واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين. ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه.
Dakata. Kun ji? Bari ku ji ayar. Allah ya ce ya Rasulullahi ba su labarin wannan mutumin da muka ba su ayoyin, malamai suka ce dan ba'ura. Fansalaka minha, sai cire kanshi daga cikin aiki da ayoyin namu. Fa atba'ahu shaytanu, shaytan kuma sai bi shi ya taya shi, fa kana min al-ghawin, ya zan cikin halaku. Falaka Allah ya ce walau shi ina da mun so da mun ga dama, la rafa'anahu biha, da ayoyin da muka bashi ilimin, Allah ya ce da mun daga darajarsa. Walakinnahu akhla ila al-ard, amma sai dai ya nemi dawwama a cikin ƙasa ne. Wattaba hawahu, Allah ya ce sai bi san zuciyarsa. Allah ya ce kwatankwacin mutumin da ke bin san zuciyarsa, fa mathaluhu ka mathali kalbi, kwatankwacin mai bin zuciya Allah ya ce kaman kare ne. In tahmil alaihi yalhas, idan har ka taba shi zai lallage, aw tatrukuhu yalhas, idan ma baka taba shi ma zai lallage. Shi haka yake. To shi mai son zuciya haka yake. In ka zama mai son zuciya zai zama ba ka don direction, kawai ina ne zaka biya ka buƙata, ko da ya kauce wa gaskiya haka zaka na rayuwa. Burinka shine zuciyarka ba Allah ba. Suratu Taha aya ta 15 zuwa aya ta 16, magana kan kiyama. Inna sa'ata atiyatun akadu fiha.
إن الساعة أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فتردى.
Ka duba irin girman kiyama, Allah sai ce inna sa'ata atiyatun, kiyama fa wallahi sai ta zo tabbas. Akadu fiha, Allah ya ce kirs ya rage ɓoye ta, litujza kullu nafsin bima tas'a, ina son sakawa kowace rai ne, zan sakawa kowace rai abin da ta aikata. Sai Allah ya ce fala yasuddannaka anha, kada ka yadda wani ya katange ka cewa babu kiyama. Man la yu'minu biha, wanda bai imani da ita ba, wattaba hawahu. In ka ji mutum yana cewa ai bai yadda akwai kiyama ba, Allah ya ce zuciyarsa bi san zuciya ne, ƙarya ne, ya san akwai. Akwai wanda shi kuma ba sai ya ce babu kiyama baki ba, Allah ya ce aikin, malamai suka ce aikin shi ne zai nuna. Shi ma Allah ya ce zuciyarsa bi fatar da sai ka halaka. Akwai mutumin da kana ganin shi ka san zuciyarsa ce Allahnsa. Furqana ya ta 43.
أرأيت من اتخذ إلهه هواه أفأنت تكون عليه وكيلا.
Allah ya ce shin wannan wanda ya riki Allahnsa shine zuciyarsa. Akwai wanda shi fa ko a bautar da zai wa Allah fa sai abin da zuciyar shi ga dama. In ran shi bai ga dama ba, ba zai yi ba. Ran shi ya ga dama to zai yi. Yanzu kaga ba Allah ba ne Allah shi, zuciyar ce Allahnsa. Duk wanda kaga bai ansa kiran manzon Allah ba, Allah ya ce san zuciya ne hana shi. Qasas aya ta 50.
فإن لم يستجيبوا لك فاعلم أنما يتبعون أهواءهم.
Wa man adallu.
ومن أضل ممن اتبع هواه بغير هدى من الله إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
Amin ya rabbi. Allah ya ce duk wanda kaga bai amsa kiranka ba ya Muhammad, to ka sani cewa zuciyar shi kawai son zuciyarsa yake bi. Kuma wa ya fi bata sama da mutumin da yake bin son zuciyarsa ba da wani shirya daga Allah ba. Duk wanda ya yaƙi zuciyarsa tana so ya ƙi, tana gaya mar ya ƙi karɓa, tana hana shi ƙi hannuwa, ya bi Allah, Allah ya ce aljanna biyu zan bashi.
فأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى.
Allah ya ce dukkan wanda ya ji tsoron Allah, ya ji tsoron tsayuwa a gaban Allah, ya hana ransa abin da take so, Allah ya ce aljanna ce makomarsa. Allah ka sa aljanna ce makomar mu. Al-Qurtubi a cikin Al-Jami' li Ahkamil Qur'an, mujallad na 2, shafi na 83, ya ce wai imam malamai da yawa daga cikin su akwai al-Imam Abu Hanifa, Imam Shafi'i, Dawud Az-Zahiri, Ahmad bin Hanbal, su riki cewa dukkan kafirci gaba ɗaya arnanci ɗaya ne kawai. Da mai bautan wuta, rana, wata, gunki, mace, shanu, tsana, babu, da mai bautan komai, dukansu sunansu arna a wajen Allah. Shi yasa Allah ya ce millatahum, tafarkin su. Aya ga hada Yahud da Nasara sai ya ce millatahum. Kenan kawai abin da fa Allah ya sani addini biyu ne. In ma kana musulunci, in ma kai arni ne. Ba ruwan Allah da kake bautawa. Da wanda ya sa gunki a game na bautawa, da yan bauta, wanda bautawa sama, dukan ku arna ne a wajen Allah. Da wanda ya bauta wa shanu, da wanda ya bauta wa Jesus, duk abu ɗaya ne. Da wanda ya bauta wa Uzairu, da wanda ya bauta wa itace, kawai dukkan su Allah cinikin gore musu. Kawai abin da Allah ya sani shine musulunci, kafirci. Shi yasa Allah ya ce lakum dinukum waliya din. Lakum dukkan ku, sai manzo Allah ya ce addinin ku ɗaya ne, ni ma addina ɗaya ne. Kina addinin Allah ya sani biyu. Allah ka sa muna kan addinin ƙwarai. Hadisi daga Abdullahi dan Amru ya tabbata, yana cikin Sunan Abi Dawud, hadisi na 2911, Ibn Majah hadisi na 2731. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa dukkan mutum da kuka bambanta addini shi, Annabi ya ce babu cin gado tsakaninka da shi. Manzo Allah ya ce la yatawarathu ahli millatain shatta. Manzo Allah ya ce in dai addini bambanta ka da mutum ba zai gaje ka ba. A wata riwaya manzo Allah ya ce shay'an, in dai mutum kai musulmi, shi ya rage me yake bautawa fa, in ka mutu ba zai gaje ka ba, in ya mutu ba za ka gaje shi ba. Muƙaddara baban ka fi kowa kuɗi a duniya, kai ka fi kowa talauci a duniya, kai musulmi shi arni, in ya mutu ba za ka gaje shi naira ɗaya ba. Kai ina ma ce da shi musulmi ba? To ka gani, saboda kuɗin shi ƙazanta ne, shi ma ƙazanta ne, ballantana kuɗinsa. A ruwayar da ke Bukhari daga Usama bin Zaid, Hadisi na 1764, manzo Allah yake cewa la yarithul muslimul kafira, musulmi bai gadan arni, walal kafirul muslima, musulmi bai gadan kafiri, kafiri bai gadan musulmi. Wannan aka ce kafiri, kada kana tunanin wai sai irin su Abu Lahab masu bautan in dai kawai mutum ba Allah yake bautawa ba, to kawai arni ne. Allah ya sa mun gane. Allah nan sai ya ce mana wa initta wala initta ba'ata ahwa'ahum. Kun kula? Allah sai ya ce ya Muhammad, idan zaka bi san zuciyarsu. Sheikh Nasir Sa'di mai tafsirin Tafsir Karimur Rahman fi tafsir Kalamil Mannan sai ce asalin magana ta zo ana yi da annabi ne, amma annabi Allah ya san ba zai bi san zuciyarsu ba. Da wa ake nufi? Da mu ake. Yanzu an tauna tsakuwa ne don aya ta ji tsoro. An kira sunan annabi a cikin aba da shi ake ba, mu ake wa su awa magana, amma sai Allah ya ɗauki abin babba ya kira manzon Allah, kai da kai ake. Shi yasa malamai suka ce kar ka yadda ka yi kwaikwayo da Yahud da Nasara a tufafinsu, a mu'amalarsu, a bukukunansu, in dai ya shafi addini Allah ya hana, ba a so, kar ka yi. Da wannan aya Imam Ahmad ya kafa hujjar cewa duk mutumin da ya ce Qur'ani halittan Allah ne ba maganan Allah ba ne, ya zama arne. Aka ce me yasa? Ya ce ba ku ji Allah ya ce wal inittabata ahwa'ahum ba'da allazi ja'aka min ilm, baka ji Allah ya ce idan ka bi son zuciyarsu bayan ilimi ya zo maka? Ya ce kuma ilimi ya zo mai daga Allah cewa Qur'ani maganan Allah ne ba halittar Allah ba. Taimaka da suratu Bara'a.
وإن أحد من المشركين استجارك فأجره حتى يسمع كلام الله.
Shikenan Allah ya ce idan wani arne ne maƙwabtaka da kai, ka bashi maƙwabtaka har sai ya ji zancen Allah. Imam Ahmad ya ce Allah ya ce Ƙur'ani zancen Allah ne, in ka koma ka ce ba zancen Allah ba ne, halittar Allah ne, yanzu ka ƙi bin maganar Allah ka bi son zuciya, kai arne ne. As-Suyuti a cikin Asbabun Nuzul shafi na 100, shafi na 38, da kuma Ibn Kathir a cikin tafsirinsa Tafsirul Al-Azim mujallad na farko shafi 130, ya sun kawo magana daga Abdullahi dan Abbas cewa Yahudawan Madina da Nasaran Najran sun kasance suna fatan Annabi sallallahu alaihi wasallam in zai yi sallah su ga yana kallon Baitul Maqdis kullum. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai Allah ya ɗauke shi daga kallon Baitul Maqdis ya fara kallon Ka'aba. Da yake kallon Ka'aba sai wannan abin yawa Yahudi ciwo. Da kafin Annabi yana kallon Baitul Maqdis ya fara kallon Ka'aba, suna dan haba haba da manzo Allah, suna dan faram faram da Annabi. Daga ran da Allah madaukin sarki ya ce to qad nara taqallubu wajhika fis samaa falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatr al-masjidil haram. Daga juyawar manzo Allah zuwa kallon Ka'aba kawai sai Yahudi suka canza fuska. Annabi sai hankalin shi tashi ce wa'annan mutanen fa da muna zaune da su, muna haba haba, muna hira, muna dan dariya, ya ne kuma ya fuska? Sai Allah ya ce to ai abin da ya faru shine walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Ai ka daina kallon alƙibla, su burin su kawai su ga da kallon alƙibla su ka koma addinin su, shine tunanin su kullun kullun. Tunda yanzu ka bar alƙibla kenan ba kai ba addinin shi, za su ka fara jin haushin ka. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. فسبحانك اللهم ربنا بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله.